Ma'aikatan Najeriya guda takwas ne dai za su amfana daga yarjejeniyoyin da aka sanya hannu da kamfanonin na ƙasar Jamus a fannonin samar da wutar lantarki, iskar gas da kuma ci gaban fasahar zamani. Hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkarar Najeriya ce kan gaba, wacce ta ci yarjejeniya da kamfanin Vida na ƙasar Jamus, wanda zai amfani da ƙirƙirar basira wajen gano ƙauyukan da ke buƙatar wutar lantarki da abin da suke buƙata, a aikin da hukumar ke yi ƙarƙashin shirin Bankin Duniya na samawa fiye da mutane miliyan 17 hasken wutar lantarki a ƙasar. Dr. Abba Aliyu shine manajan daraktan hukumar samar da wutar lantarki na Najeriya da ya rattaba hannu akan yarjejeniyar.
Da muka gano wannan kamfani da ake ce masa Vida na ƙasar Jamus da yana da wannan ƙirƙirarriyar basira na yin wannan abu, shine muka janyo su, muka sa su yanzu za mu rattaba hannu don su yi amfani da wani platform da suka ƙirƙiro na yin gano garuruwa da gano yawan mutane da gano yawan gidaje da za mu yi amfani da shi wajen samar da wannan wutar lantarki. Za mu yi amfani da wannan kuɗaɗe mu samar wa mutane miliyan 17,500 wutar lantarki. Bayan sun ba mu wannan tsari, sun koya mana, mu ma za mu mai da shi. Yanzu ma'aikatar da nake hatta ɗauki ma'aikata wajen guda bakwai wanda already sun fahimci wannan nazarin.
Wannan kamfanin na ƙasar Jamus dai na cikin jerin kamfanonin da suka sanya hannu a yarjejeniyoyi a wannan ziyara da ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Jamus ɗin ya kawo a ƙasar. Dr. Tobias Engelmeier shine shugaban kamfanin da ya bayyana yadda tsarin yake.
Collaboration between the REA, the World Bank team as well, and us.
Ya ce aiki ne na haɗin gwiwa a tsakanin hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkarar Najeriya, Bankin Duniya da kuma kamfaninmu, bisa yadda za mu yi amfani da fasahar da muke da ita ta hanyar da ta dace. Muna amfani da bayanan da muka samar ta hanyar amfani da ƙirƙirarriyar basira wanda ke hanzartar da aikin maimakon bi gida-gida. Wannan ya sanya samun ƙarin zuba jari a harkar samar da wutar lantarki.
To invest into electrification across the country.
Najeriya dai na zama tamkar wata zankaɗaɗɗiyar budurwa ga kamfanoni na 'yan kasuwa daga ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suke ci gaba da nuna sha'awar su ta ƙulla yarjejeniyoyi na kasuwanci da ma masana'antu da gwamnatin ƙasar da ma'aikatunta. Arba Aliyu Yariman Damau ɗan majalisar tarayyar Najeriya ne da ya halarci sanya hannu a yarjejeniyar.
Kaga mu an kai mu domin mu wakilci al'umma ne. A mandate ne na jama'a da yake kanmu, kuma kullum faɗi tashin da muke yi kenan, wanda ni kaina beneficiary ne na wannan babban ofis mai albarka, kuma jama'a suna jin daɗin shi. A yanzu mun dan fara kai wuta ce, mun fara zakaran gwajin dafi akan masallatai da sauran wajaje, kuma insha Allah duka sauran gidajen su ma za a saka.
Tun da farko shugaban gidauniyar Konrad Adenauer ta ƙasar Jamus, Maurice Franka, ya bayyana cewa yarjejeniya da kamfanonin ƙasar Jamus na cike da alherai, domin abin da aka cimmawa shi za a samu, babu coge a kan lamarin. Ziyarar ta ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Jamus ɗin ta yi ta goma shi sosai, inda yake can yana ganawa da ministar kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya Bianca Ojukwu. Za kuma su yi wa 'yan jaridu bayani akan batutuwan da suka cimmawa kafin kammala ziyarar tasa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.